Gabasawa an yi makaranta, makaranta ingantacciya. Ina matasan Gabasawa? Wannan guri an rufe shi ya zama sunkuru. Wannan abin takaici da yawa yake. Haka Ɗan Bata da Makoda, makarantarmu da muka yi ta kaji ta tukui, ita ma garkamau ya rufe ta. Wannan abin takaici ne. Sai ka ƙirga, ka ƙirga, ka ƙirga, ba ruwa, ba wuta, ba aikin yi, ba ilimi, ba hanyoyi, ba asibiti, babu wani ba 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 ba. PDP. Matasa, ina jawo hankalinku da cewa a wannan lokaci, lokacin da mutane suka ɗebi dukiyar jama'a suke zagawa guri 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 suna neman 'yan Kwankwasiya da 'yan PDP da 'yan kishin ƙasa domin su saye su. Babu dai ba dai abin da ku sani. Wannan yanayi da muke ciki na siyasa, yayin da mutane suke zagayawa, gwamnati suke bi unguwa-unguwa suna neman mutane su saya a matsayin cewar su tunaninsu mutane kaji ne, an kwashe kuɗinsu, yanzu za a yi musu yafi su zuwa kan. Wannan na tabbata duk wani ɗan Kwankwasiya da ƙwarai babu wanda zai saurari zuwa karɓar kuɗinsu, kuma ko ka karɓa wannan, ina ganin ko da ka ci wannan kuɗi ranar zaɓe, na tabbata za ka zaɓi abin da yake zai zama alheri a gurin mu gabaki ɗaya. PDP, halin da ƙasa take ciki na ba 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 kowa ya sani. A halin yanzu ma an koma satar mutane, sai a tafi a ɗauke mutum, a yi waya sai an kawo kuɗi, inda ƙarar kwana ma wani ya rasa ransa. Wannan abin takaici ne. Na ji ana tambayar farashi na masara, farashi na shinkafa. Abinda Abba bai tambaya ba shine farashin dala. Wa ya san farashin dala ta yau? Ya PDP, wannan farashin na saye ne ko na sayarwa? Ina jawo hankalinku matasa, wannan zaɓe da za a yi musamman na shugaban ƙasa, zaɓe ne na korar yunwa, zaɓe ne na tabbatar da cewar an samu aikin yi da zaman lafiya a wannan ƙasa tamu gabaki ɗaya. Zaɓen gwamna na PDP a jihar Kano, na tabbata zaɓe ne na komawa tsari da muka ɗora jihar Kano a kai. Wannan PDP, muna jawo hankalinku da cewa zaɓe saura lokaci kaɗan. Limamin Bichi ya gaya mana cewar akwai katin zaɓe sama da 4,000 a wannan ƙaramar hukuma ta Bichi kawai ba a karɓa ba. Muna jawo hankalinku don Bichi, ku je ku karɓa. Haka kuma dukkanin jama'ar jihar Kano da ma Najeriya, wanda duk bai karɓi katinsa ba, ya je ya karɓa ya ajiye domin mu yi maganin azzalumai waɗanda suka hana talaka zaman lafiya.